To fa, a yanzu haka dai gwamnatin ƙasar Nijar ta ba wa duk wani ɗan ƙasashen Afirka, musamman ma 'yan gudun hijira, damar shiga ƙasar da suke so su tsallaka daga ƙasar Nijar. A halin da ake ciki, ƙungiyar OIM ita ce take kula da baƙin haure a garin Agadez, amma a ranar Juma'ar da ta gabata shugaban ƙasar na Nijar Abdurrahman Tchiani tuni ya yi wa al'umma bayanin cewa duk wani ɗan cirani da kuma 'yan gudun hijira suna da damar zuwa duk inda suke son zuwa ba tare da an kama su ba ko kuma an ci zarafin wani, kamar yadda ya bayyana. Abdurrahman Tchiani ya yanke wannan shawarar ne a daidai lokacin da yake jawabi wa 'yan ƙasa, inda ya ce daga yanzu ya ba wa duk wani ɗan gudun hijira damar shiga duk ƙasar da yake son ya tsallaka daga Nijar, inda ya ce ba tare da an musguna mai ko an ci zarafinsa ba. Yana umartar duk wani ɗan gudun hijira da ke Nijar wanda yake yunƙurin shiga duk ƙasar da yake so, koma daga Afirka, inda ya shigo ta Nijar to zai iya fita ya je duk ƙasar da yake so, kuma ya umarci kar a musguna ko kuma kar a ci zarafin kowa a yayin da suke yunƙurin shiga ƙasashen da suke son shiga ta Nijar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna goyon bayan wannan mataki da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ɗauka na bawa 'yan Afirka damar tafiya duk inda suke so? A baya dai ana tare su a Nijar inda ake mayar da su ƙasashensu, amma a yanzu shugaban mulkin sojin ƙasar ya ce kar a ƙara taɓa su kuma kar a ƙara musguna wa kowa ko kuma cin zarafinsa, sannan duk inda mutum yake so ya tafi a bar shi ya tafi ba tare da cin zarafi ko musgunawa ba.